Hello, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kallabi daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi, inda muke tattaunawa akan lamuran da suka shafi al'umma. Kamar ko da yaushe, muna tare da waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin. Muna tare da Barista Maimuna Yaya Abubakar, wacce ita ta assasa wannan gidan talabijin ɗin, sai kuma shahararriyar 'yar jaridar na Hajiya Madina Dauda Nadabo. A yau za mu yi magana ne akan wata abu da zan iya cewa yana da sarƙaƙiya. Soyayya da kuɗi a wannan zamanin, me mata suke fara dubawa ko kuma me suke fara zaɓa? A gaskiya ba a iya cewa duka mata suna iya tantance wannan za su zaɓa a ciki, ko soyayya ko kuɗi. Wasu matan sukan fara zaɓar soyayya saboda suna bin abin da watan zuciyarsu ke so, wasu kuma fa suna hangen wahalhalu da kuma matsaloli da ake ciki, musamman a wannan zamanin, ko da ba su so, ganin kuɗin nan sai ya sa hankalinsu ya koma ga wanda fa yake da hannu da shuni. Anya ni ma ko ba zan yi wannan tunanin ba, wahala ba ake batu. To barka mu, za fara da Barista Maimuna Yaya Abubakar. To me yasa wasu matan ke fara la'akari da kuɗi kafin soyayya?
To, salamu alaikum. A kuɗi da soyayya. Ba wai wa'yansu, kin san kuɗin ba, la'akarin da wa'yansu matan suke yi, wa'yansu, it depends on the kind of background gaskiya actually mace ya fito daga. Kin gane? Akwai wa'yanda aurensu ma sai da shawaran iyayensu su suke nuna musu yawa, kamar yanzu mamarka in Allah ya haɗa da hajiya mai son kuɗi, ba za ma ta bar ka ma ka yi hulɗa da wani talaka ba.
Sosai kuwa.
Sosai.
Kin gane abin da nake nufi? Akwai kuma wanda suna ganin gaskiya akan su je su yi aure, su auri mara kuɗi, su je su ta shan wahala a wannan, a gwanda su nemi mai kuɗi.
Ta wahala.
Amma the truth of the matter, ni dai from my own point of view, ni ina ganin kuɗi da rashin kuɗi doesn't matter. Ni idan zan ba da 'yata aure, abin da matters shine, ko ba haka ba, na ɗaya, is the boy educated, ya yi karatu? Na biyu, yana da ambition? Kin gane? Na uku, yana da aiki? Kin gane? Ba wai sai na san sai wai multibillionaire bane.
Ba wai sai hamshaki ba.
Yawwa, ko hamshaki mai kuɗi ba ko wani abu, saboda kafin yaro ya zama hamshaki, to gaskiya shekaru sun ja.
Dole sai ya fara daga wani wuri.
Shekaru sun ja, kuma kila ma ya riga ya auren fari, sai dai ki shiga na biyu ko ki shiga na uku, ko ba haka ba? Da ƙyar ki samu saurayi matashi wanda zai yi auren farin shi a ce a mai kuɗi, amma za ki iya samun saurayi matashi wanda yana da aiki mai kyau, kin gane, ko kuma ya yi makaranta mai kyau, yana fara sana'a mai kyau, wanda idan ka kalli sana'an da yake yi, ka san nan gaba zai iya zama hamshakin mai kuɗi, kin gane, ko kuma nan gaba dai zai iya zama cikakken mutum, ko ba haka ba?
Da za a
Saboda arziki daban, kuɗi daban. Zai iya zama mai kuɗi ya zama bashi da arziki, ko kuma zai iya zama mai arziki ya zama yana da kuɗi, ko ba haka ba? So ni I think abin da mata ya kamata su ringa dubawa, ko ba haka ba, ba wai kuɗin a lokacin ne kuɗi ba, ko ba haka ba, su duba mutumin da akwai wannan of growth, za su girma tare, ko ba haka ba, hard working young man, ko ba haka ba, ɗan shirme ba. Za ki iya zuwa ki auri kuɗin. Kin ga yanzu sai ki ga yara sun tashi daga an ce kowa na son ya auri ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane. Ki a ɗan wane ba wane bane. Kin gane? Za ki iya bin masu kuɗi, ai baban shi mai kuɗi ne, ki je ki aura baban shi. An gaya miki baban shi zai ɗauki kuɗin shi ya bashi ne? Kuma bari gaya miki, baban shi dun yayi kuɗi ba lallai yayi taɓa kuɗi a rayuwarsa ba. Ba a gadon kuɗi yayi. Kin gane? Ko mutum mutuwa yayi ya bar maka kuɗi, ba za ka zama mai kuɗi don an bar maka gado ba. Kin gane? Sai dai ka zama mai kuɗi saboda ka iya tafiyar da harkan kuɗi. Saboda kai kake da business mind. Yanzu za a iya mutuwa a bar maka gadon billions, idan baka san yadda za ka yi da su ba, a cikin shekara ɗaya za su lalace.
Sosai.
Ko ba haka ba? So gwanda ki auri yaro mai tunani, ko ba haka ba, nutsatse, mai karatu, mai addini, mai kuma ambition. Kar ki auri lazy man. Akwai maza da are very lazy. Kin gane? Dreamers kuma. Kin sa akwai dreamers wanda shi idan ya zauna zai dinga shaɗa miki labarin contract in biliyon kaza, bai taɓa ganin 100,000 a account ɗin shi ba.
Akwai matsala kenan.
Amma zai baki labarin dream.
Dan ya ja hankalinki.
Su haka suke rayuwarsu. Ni ƙawata ta taɓa auren a dreamer.
Dan ya ja
Kuɗin ta idan ta je ta samu, tana aiki a NGO, duk kuɗin da ta samu, yana jin an bata ɗan miliyoyi daga NGO, zai zo shi ya ci ai akwai business proposition, Idan aka yi wannan za a samu biliyoyi, za a samu miliyoyi.
To, zai
Lokacin ana yayin millions, kin san yanzu ne biliyan ya zama babban, ya zama ruwa jallo. Eh, zai ce za a samu miliyan 500, za a samu menene. Duk kuɗin da ta samu sai ya kwamushe, wai ya je ya investment da shi. To kin ga irin wayannan dreamers ne. Ko ba haka ba? Kuma su in suka zo da smooth talkers. Za su zo su nuna miki ai su business people ne, ga irin sana'o'in da suke yi, shi investor ne, shi contractor ne, shi menene menene, ya kawo miki hotunan shi da manya-manyan mutane, branding da koma da komai. To mata, they should beware, saboda idan kika je neman kuɗi, inda irin wannan kuɗin kike nema, kina neman ki samu ready made, a ce namiji ready made mai koma da komai, za ki iya faɗawa the wrong hand, because duk all the glitters and gold, sai ki ta ganin abu, me ake kira, walƙi walƙi, sai kin aure shi, wataƙila ma ki je ki aure direba.
Ki da na sani.
Eh, ki da na sani. So I think focus ɗin mata, ni dai for me, ko ba haka ba, should be on progressive person. Kin gane? Mutum wanda dama yawa mai ambition, wanda daga ganin shi daga yadda ke tafiyar da al'amuransa. Idan kuma kai parent ne, zaka ba da auren yarki, ko zaki ba da auren ɗan, ko zaka ba da auren yarka, ya kamata ka duba, ko ba haka ba? Na ɗaya, kar ku daina wasa da education, ko ba haka ba? Yes, education ba shi ba ne, zai iya mutum ma bai karatu ba, amma kuma yana da sana'a mai kyau, ko ba haka ba? To wannan sai a duba shi critically, wani irin sana'a yake yi, ko ba haka ba? Amma normally education is very important, wani irin karatu yayi na ɗaya, ko ba haka ba? Eh, because education yana determining har da level of exposure in shi. Yanzu ka je ka ba wani ɗanka, ‘yarka ta gama makaranta, maybe ta gama university, wani ɗan local ɗan kasuwa ne, sai an yi auren, gashi dai yana kasuwanci, yana samun kuɗi, amma sai ya ga kamar tana son ta rena shi don ta yi karatu. Sai ki ga akwai complex a cikin auren, ko ba haka ba? So akwai kyau ma class ya yi aligning, ko da priorities.
Gaskiya.
Kin gane, da irin tunani ya yi aligning, ya zama ɗaya kafin ka aurar da yarka, ko ba haka ba? In kai a ce kai civil servant ne, matarka ta yi makaranta, wannan, kai ma ka yi karatu, yarku ta zo ta yi karatu, za ku aurar da ita, wani mai kuɗi ya fito illiterate, ko ba haka ba? Ko kuma wanda dai bai samu karatu sosai ba, alhajin birni da wa, you should be wary duk kuɗinsa, saboda zai aure ta, shi fa kuɗi baya sa standard ɗin rayuwar mutum ya canza.
Haka ne.
Kin gane?
Akwai wanda nasu
Akwai wanda standard ɗinsa shine har ya samu kuɗi, maybe tun yana talaka ko kuma tun yana gidan iyayen shi basu da kuɗi, standard ɗin nan da ake bayarwa, a ce gidansu tuwon dawa miyan kuka ko tuwon miyan kuka, duk kuɗin da ya samu ba zai canza ba.
Tabbas.
Saboda shi bai ma ga amfanin kashe kuɗi ba. Ai tuwon dawan nan da tuwo, ai zai ce miki shi kukan nan da tuwo shi na ci na girma, so me yasa zabara ki zo ki ci ba? So sometimes kun dubi alignment na culture ya zama yayi aligning. Kin gane? Difference ɗin kar ya zama much. Ba wai na ce babu difference ba, ko ba haka ba?
Amma kar yayi
Kar yayi yawa. Kin gane? Difference ɗin kar yayi yawa. It's really not about money, ko ba haka ba? Akwai compatibility ma na rayuwa da dole sai an duba. Kin gane? Su kuma matan da suke wannan, kin san su yara mata idan suka tashi, na ɗaya, when you are growing up in your 20s, kina son ki auri namiji mai shegen kyau. Eh, that's your idea lokacin. Kyau. Eh, kina ƙara girma Sai ki ga ba kyan ba ne kuma priority ki.
Ya dame su.
You don't even want any good looking man.
Kuma yi auren to ai. Kuma yi auren kuma to sai ki ga duk
Sai ki ga ba kyan ba ne.
Gaskiya.
It's not priority. Priority ki ya canza. Kina neman kuma a wannan kyan, kin gane, shirme ne. Kina neman namiji a'a a lokacin ambition ko mai kuɗi. Ko kin gane? Priorities na canzawa. Shi yasa is good parental guidance a aure na da kyau. Saboda ke a lokacin, that's what you know. Ni I remember da zan yi imagine aure na. Ko ba haka ba? I imagine zan auri wani Prince Charming zai zo da doki. Imagine in my irin su teenage years in ina imagine aure zai zo shi akan Abin da nake gani a cikin TV.
Abubuwan da ake karanta muku a stories.
Eh, Prince Charming, ni dai na san zan aure a prince. Kin gane? Kuma prince ɗin is very charming. Eh, fine, good looking. Zai zo shi a doki.
Just for you.
Ya zo just for me. Kin gane? Idan kuma muka yi wannan auren ko, we live happily forever.
Ever after.
Hadda wasu glitters da stars da me ina imagination nake gani. Kin gane abin da nake nufi? So wannan age ne. That's the age. Lokacin age ɗin, idea of marriage ɗinka daban.
Idea of what you want daban, kai kuma idea of ma da you are more of even ma da event na auren. Na ce za aure na a gurin za a yi Fulani night, za a yi Igbo night, za a yi menene.
Yauwa, za a yi wane Ana ta lissafe lissafe.
In kika ji events ɗin aure na, za a yi event kusan 10, because this is just why In ce mama yasa ina so za a yi irin Igbo night ɗin nan, za a saya min murjani, za a saya min menene.
Har sai kun gaji. Mun shiga
In je in ce da wannan kuma Fulani night ina ga kayan da nake so.
Night, eh. Mun bani.
A'a, za a yi bridal shower ina, zan saka dress in Cinderella, duk wannan shirma.
Duk fa dreams ɗin da ake gani kenan.
Dreams ne at age din. So idan aka je 20s din ma akwai that kind of funny dreams. Ko ba haka? Most ƴaƴanmu sukan yi aure in their 20s, 25, 26. So lokacin gaskiya waɗansu sukan yi wrong choices. Kuma da na gaya miki akwai parental influence. Idan kika zo gida kika tashi a gidan masu son kuɗi, ko ba haka ba, haka tunaninki zai zama. Duk mamanki na ce miki ba na mata barki ki fara associate. Ni a na san gidan da idan kai talaka ne ka zo ƙofar gidan ma ba za ma a barka ka fita ba. Kin gane? Shi baban ya ce shi bai haifi 'ya'yan shi don su auri talakawa ba. So dole ne in ka zo ka sai an yi assessing ɗinka, an yi wane ne kafin ma a barka ma ka fara ganin yarinya. Menene aikin ka?
Cinderella.
Me motan ka guda nawa? Waye ɗinka guda nawa?
Ba ma ɗaya ba.
Har da account ɗinka nawa kake da shi a account kafin ya ba da yashi, kafin ya ka fara sauraron yashi. In ya gan ku a waje kuna hira, to lokaci zai ce aje a tambayo wancan, aje a tambayo masa wane ne wancan. Ko ba haka ba? Kuma idon shi akan ƴaƴansa shi, kuma Allah sai ya bashi arzikin ƴaƴa mata, amma bai yadda ƴar shi, ina jin ƴar shi wanda ta auri normal guy, irin yaro ya gama makaranta yana aiki, mutum ɗaya ne. Yana da ƴaƴa mata sun fi 15, duk matan shi uku, amma mutum ɗaya ne ta auri normal guy, dukansu sugar daddy suka aura, shi bai yadda ba.
Shi kawai kuɗin.
To kin ga shi tunani, kin ga ya riga ya yi setting precedent a gidan da shi da iyayensu haka ne.
Yi framing mind ɗinsu.
Kin gane, ya yi framing mind ɗinsu, ko ba haka ba? Akwai kuma wanda ke ana baki choice, very liberal homes ɗin nan, zaki ga ke kike da choice ɗin ki kawo wanda kike so ki kawo. To nan kuma akwai su age group influence, su ma yana influencing in decision ɗinki na aure. For example, ƙawayenki a university, idan da kika shiga sa is good idan mutum ya shiga jami'a ya zama first click inda kika yi, ko ba haka ba, ki roƙa wa Allah ‘yarki ta haɗu da mutanen kirki. Saboda the moment ta shiga wani first click ta haɗu da mutanen banza, irin yara da idon su ya buɗe masu son duniya, to haka tunanin ta zai tafi.
Peer group, peer group, peer
Peer group influence. Zai fara, ke yanzu me zaki da wannan student, irin yaya ne, ko kuma ya zo shi yana aiki a banki yake aiki, ke me zaki da wani ke aikin banki bayan ga wani sugar daddy nan da zai kawo mana kuɗi? Kin gane? Because that's their thought. So shi ma yana influencing in decision din zaɓen miji na gari. Kawai dai ni ina ganin kawai we should as parents, as kuma yayu da kanne, tunda muna da kanne da ba su yi aure ba, mu yayu ne, muna da 'ya'ya da ba su yi aure ba da suke tasowa, mu dai try mu yi instilling in the right values so that idan sun zo zaɓen mazaje, Value in shine zai yi guiding ɗinsu towards wanda wannan.
Suke so.
Akwai kuma yaran da baka iya musu, suna da ra'ayin riƙau na kansu, ko ba haka ba? Duk yadda kike son ki yi taimake su, ba za su. Wayannan su kina allowing din me ake kira wai experience, an ce ai is the best teacher, ko? Sai ka bar yaro
Sosai kuwa.
Ɗanɗana.
yawwa, ki je ki ɗanɗana duk wanda kika ka, in an baki shawara baki ji ba, sai a barki.
Shikenan.
Ki je ki can, because the truth of the matter shine life in kowa, destiny in kowa, wani mutum A ba zai live in destiny in B ba.
Gaskiya.
You cannot. Kamar a duk yadda kike son ki ce ga yanda rayuwar ƴaƴanki yake zai tafi, ƙarya kike. Balle yaran yanzu da suke da mind of their own, ina ruwansu da ke? Kina tunanin ki a can, suna tunanin su a can.
Wannan haka yake. Hajiya Madina, kina ganin har yanzu akwai matan da suka fi karkata akan soyayya fiye da kuɗi a wannan zamanin da muke ciki yanzu?
Kwarai kuwa.
Da suke bin soyayya su aje batun kuɗi a gefe?
A'a. To yanzu nan ta gama fayyace ɓangare biyu. Kuma gaskiya inda ake son iyaye su shigo kenan dama. Saboda ka yi ƙoƙari ka nuna ma 'yarka abin da ya dace, wadda ya kamata ta yi, da zai zama kar ta zo ta shigan, ta dawo tana da na sani. Sai bayan kin shiga, a'a, kin yi auren soyayyen, kin gan shi handsome, kin gan shi wane ne, kun yi ɗan zaman ku kaɗan, sai ki ga kai, anya wannan handsome ɗin ko abin yi ne? Kin gani? So ana son ya idan har ta kawo girma, tana da wanda take so da zai riƙa zuwa yana hira da ita. A nan ne 'Ya bai kamata ta ɓoye ma uwarta duk abin da ke tsakaninta da wannan mutum ba in har ta nuna tana ƙaunar shi, kuma ƙauna da zai kai ga aure. To dole ta yi ma uwarta filla-filla na abin da ke tsakaninsu. A san ko shi waye, a san daga ina ya fito ɗin. A san kuma shin anya wannan wanda in aka aure shi mai kimanta girmamawa ne na auren da na zamantakewa da kuma na hulɗa da ita da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki. Sai ki ga yaro gashi matashin kyakkyawan bai da alƙibla. Shine bai da wani tunanin future. Tunda gidansu ya tashi komai akwai. Sai ya ɗauka ai that is how it will continue. Kin ga akwai matsala. A Kaduna mun ga irin waɗanda kuma ke dogara da kuɗaɗen iyaye. Su dai sun zo, eh, gashi ana son su, sun ma sun shirya za su yi aure, gidansu ana da komi. Sai in iyaye sun mutu, kamar yadda barista ta faɗi, ai ba ka taɓa yin arziki da kuɗin da ba naka ba. Ko ka ci gado, sai ya kai ga ma baka iya sarrafa wannan kuɗin ya ma kai da matarka amfani ba. Sai ma ya sa ku a cikin wani halin ha'ula'i.
Sosai.
Ku ƙare babu. Ga mu da su barkatai a Kaduna mun gani iyaye saboda masifan kuɗi. To, ni na mai da wannan kuɗi masifa. Ga kuɗi birjik a gidanka da iyali da 'ya'ya ma 50 gare ka, kowa ya ƙoshi. Kana ba ma wasu a waje. Sai rai ya halinsa. Yara ba wanda ka bai wa training, ka horar.
Daga inda ka tsaya.
Masha Allah. Ɗa ba wanda ka horar cikin 'ya'ya nawa da Allah ya baka nan, ba wanda ka dage ka ce karatunsa da zai yi ya horu ta fannin sarrafa abin da ƙila za ka bar masa, tunda Allah ya riga hore maka kuma ka gani. To ba wanda yake damuwa. Sai ki ji yaro a karatun me yake yi yau, a karatun me. Ba inda zai iya gina arziki ya ƙaru. Kawai tunda Allah ya hore musu kuɗin shikenan rayuwa, eh. To sai rai ya halinsa sai ya mutu. Sai a ƙare yanzu wasu.
Ko ya yi broke ma.
Zai iya yiwuwa.
To, ya ma rasu
ma. Kaduna ka ai kuɗin ma'aikatan gwamnati.
Misalin ɗayan.
Tsohon minista ya zo ya yi broke.
Kin gani? Misalin ɗayan ga kuɗin kowa da ke kusantarsa ya ɗanɗana a hannun shi abin alheri. Ya mutu. 'Ya'ya yanzu wasu sun lalace, wasu sun mutu ma. Sun lalace sun kai har sai waɗanda mahaifinsu ya kyautata mawa su ga halin da suke ciki su zo su kawo taimako. To irin wannan ai ba ka so ba.
Gaskiya.
Ka zo ƙasa har ana cewa ba a yarda a baka fili ba, a ba a yarda a baka kaza ba don kana da su da yawa. Sai gashi ka bar 'ya'ya har sun kai munzalin bara. Ai wannan ba abu ne ba daɗi. Kin gani? Saboda haka iyaye dole su fara koya ma 'ya'yansu mata irin abubuwan da za su duba a mijin da za su so su aura. Ba dai ba kyan kaɗai ba.
Su duba prospects ɗin yaro.
Ƙwarai, ba kyan kaɗai ba. Ba kyan kaɗai ba. A je yana da kyan, yana da jajircewa na nema nashi na kanshi. Duk da cewa a ce eh a gidansu suna da shi isasshe. To wannan ma alama ce a gare ki, ke da za ki so ki aure shi. To ga ku yara duka. Ƙila shi ma shekarun shi da kaɗan ya fi ki. Kun zo kun ga juna kuna so za ku yi auren nan. To dole ne bayan kun yi waɗannan abubuwa ku zauna ku ya kanku ku zana ma kanku. Wane ci gaba kuke so a rayuwarku? Ta yaya za ku bi shi? Baya ga cewa eh kuna da addini ɗaya kuna kuma bin ƙa'idoji da sauransu.
Culture.
Eh, Ga kuma al'ada.
Similar.
Kin gani? Komai sai an duba. Kuma gaskiya ni na fi son in ga iyaye ɗin sun shiga al'amarin.
Kar a bar
Eh, kar a bar yarinya ita kaɗai ta yi ta bandan-bandan. Eh, abu ya zo ya zama matsala kan yarinya ta shekara 18 ko 20 a ɗakin miji ta fara zarewa. Ta koma shaye-shayen kayan maye saboda kawai babu wata hulɗa mai ma'ana tsakaninta da wanda take so ɗin nan da har ya zama aure a tsakaninsu. Kin ga kuma ya zama matsala. Da an fara samun zuri'a kuma komai sai farrake. Ba emotional attachment tsakanin mata da mijinta, balle har 'ya'ya su ga alamun soyayya ko wani abu su tashi da shi. Gaisuwa ma an yi sai zama an ɗaura fuska. Ko a yi wata magana
kawai. Kuma gashi kafin a yi auren fa soyayya.
Gashi nan barkatai.
Gashi barkatai, Hajiya, muna gani kullum sai an kawo batun shari'a. Ku kuka ga juna kuke so kuka yi auren nan. Iyaye suka goya muku baya kuka yi aure, amma kan a ce kwabo ba a daɗe ba, wata 3 sai aure ya mutu. Wata 4 aure ya mutu. Sai kai mamakin menene ya faru tun farko. Saboda haka in an sa hankali sosai, an jera ma 'ya'ya mata abubuwan da ya kamata su duba kafin auren. A je inda kuɗin, eh, amma to in kuka zo ba ku iya sarrafa ba, an dawo gidan jiya. Kin gani? Saboda haka dole ne kawai a samu manya, kuma mafi yawa mu iyaye mata ne ya kamata mu taka wannan rawa. Sai in abu ya ɓaci ne za a ce to bari a tuntuɓi mahaifi. Kin gani, a ce mishi to meye nashi shawara a matsayinsa na mahaifi, ga dai abin da ake ciki. Tilas ya zama cikin abu biyun nan dai dole wani abun zai ja ranka, amma kada ka duƙufa akan wannan abu ɗaya da ya ja ranka ɗin. Ga su guda biyu, kuɗi, soyayya. Eh, kana da kyau, baka da kyau, wani ma bai da kyau amma da kuɗin. To duk a zauna a tantance, wallahi kuwa a tantance a duba. Kin gani? So in aka auna sosai aka
Wato yanzu dai in na fahimce ki, za a iya duba duka ɓangare biyu.
Dama mana, ke kuwa, a'a.
To yanzu na fahimta, ina ta iya kawai a je a ci soyayya.
Ai shi yasa na kawo bayanan barista ɗazu. Dole ne to a je baka da kuɗi ka zo, to misali mu ɗauko daga ba kuɗi.
Ai to a musulunci ma baka da
To abin da nake so tambaya ta gaba ce, to ta yaya ma talauci ke taka rawa a auren soyayya?
Kin gane, ai shi Ko kamar aure a musulunci, ko ba gaskiya ba, maganar mutum ya yi aure ba shi da kuɗi bai taso ba, amma akwai difference ɗin kana da rufin
Dan akwai matsala. asiri da kuma wancan
da kuma mai kuɗi da ake faɗa. Yawa, dole mu yi distinguishing ɗin wa'annan two things ɗin. Kin gane? A ce yanzu ka zo, an zo mutum ya zo neman aure gidanki, a ce yarki ne take soyayya, sai kiga yarki ta samu wani yaro tana mugun soyayya da shi, yaron nan ko certificate bai da shi, balle aiki, balle mai the only thing da take soyayya da shi shine ita Allah ya haɗa jininta, shi take so.
Saboda Da shi.
Ko ba haka ba? Baya aikin sak, baya aikin as, ba shi da komai.
To ya za su gina rayuwa?
A ce za a nemo mishi aiki.
To yawa, to Auren sai mutane su ce an ƙi aure shi ne shi talaka ne.
To ya za su fara gina rayuwa?
Eh, sai a ce kwaɗayi ne shi
A'a, wannan ba gaskiya bane. Babu. Wannan ba gaskiya bane. Wannan yaro dole ne a musulunci ma idan aka ce idan yaro ko kuma idan mutum ya zo neman aure, ko ba haka ba, a cikin abubuwan da za a duba, ko ba haka ba, shi kanshi kafin ma ya zo neman aure, cewa aka yi idan baka da kuɗin da za ka iya kula da mace kamar yadda ake kula da ita a gidan iyayenta, ko ba haka ba, ko ya wuce ko ya fi is a plus ne, amma dai kar ka dai kas kas kas.
Dole a duba yadda za su fara gina rayuwa, kuma iyaye sai sun taka rawa. Ta ci sau uku a rana.
Yawwa, shi yasa me yake nan, me yake indicating ka aure daidai da kai. Baka da irin wannan kuɗin, ko ba haka ba, sai ka kamo hanya ka zo gidan mutane ka ce kana so.
Ba ki da gashin wance ki ce sai kin kitson wance. Ina
Wannan ba gaskiya bane. Ka auri yarinya ka je kai ta gana mata azaba, ko ba haka ba? Baka da hanyar da zaka ce da ita, ko ba haka ba? Ita kuma tsaban soyayya ta rufe mata ido, sai ta ce wai sai kai, ko ba haka ba?
Soyayya ta rufe
Wa'ansu ana sa'a iyayenta wataƙila suna da shi, sai su ringa kulawa da kai da su, su taimaka ko su baka sana'a. Wa'ansu su za su siye gida su baka, su sa ka a mota su yi. To kai namiji ne. Eh? Ka zama mace ai, ko?
Yawa.
Iko in ka pride ɗinka da waye is taken away.
Ma ba za ka yi ba.
Sosai.
Don wannan alheri.
Ko ba gaskiya Ka zama mijin hajiya kuma.
ba isa ba, akwai wanda baka isa tsawatar ba a gidanka.
Ko ba gaskiya ba? So bai ba ta a gwanda idan za a yi aure a duba aure yadda ya kamata a yi shi. Kuma bari gaya miki problem ɗin da ake fama da shi a society ɗin nan kenan. Idan kika je ki karkara, ko ba haka ba, kamar yanzu for example Kano, cikin gari ko wani karkara ko wani ina, ko aure kawai ake yi anyhow. Mutum ne zai auri yarinya, ba shi da hanyar da zai ce da ita. Bayan kwana 2, wata 3, kika ce Anti Madina?
Eh? Wata 3 sai aure mu.
Sai ya sake ta, ya je gidan makwabta ya sake aure.
Kuma a sake bashi.
Kuma a sake bashi. Ko kuma ya tara mata a gida, bayi da abin da zai iya. Ki ga mutum bashi da hanyar aure. Yanzu kamar sai a ce mutum, ni ina taɓa direba fa, kullum ina ba da labarin nan, matan shi uku.
Allah ki ji.
Lokacin salarin shi ko 40,000 ne, dun ya daɗe. Kai ni salarin shi ya ma kai 40,000? Eh?
Daɗe.
Inda ma ne na sani, ina zaune da shi kawai ranar sai ya zo ya ce min wai zai ya ga wata house girl, zai ƙara mata. Na ce masa a'a. Na ce matanka Ya suke kula, ya kake kula da su da wannan meager salary ɗin naka da kake da mata huɗu, kuma yanzu ka so ka ce zaka ƙara mata? Wai Hajiya, wai kan da Ta huɗu.
Zai ƙara ta huɗu.
Hajiya, kar ki damu da su. Ai suna ƙanana ƙananan sana'o'i. Kin gane, su kenan suke kulawa da kansu.
Masu ƙulla ƙanƙara.
Shi idan ya je kawai zai je ne musu ciki. Eh, kuma kullum an aihu a gidansa. Kullum an aihu. Wannan 40,000 ɗin kai kanka da ƙyar zai gama kulawa da kai.
Sosai.
Ko ba haka ba? A lokacin ideally ma dai kana dai salarin 40,000 a lokacin ko ya kamata a ce kawai daga kai sai 'yar matarka. Ko ba haka ba? Eh? Ɗan ƴaƴanku maybe ƙwaya ɗaya ko biyu idan kun yi. Ko ba haka ba? Shi ma Allah na cikin maganan ku kenan.
Sosai.
Ko ba gaskiya ba? Allah na cikin maganan ku.
Wani abun kai kanka sai ka rasa mata.
Yawa, Allah na cikin maganan ku.
Rufin
Amma wai da haka ne ya je tara mata guda uku. Yanzu yana zo yana neman ƙara na huɗu. Kuma da aka masa magana, yadda kika san bai ma san meye responsibility aure ba. Buɗe bakin shi sai ya ce wai suna ƙana wani ce mai wani irin sana'a suke yi, akwai mai ɗaura ƙanƙara, akwai mai yin abincin saidawa. Ai ni ban hana su sana'a ba.
Dama na da ka hana. Tun da ka saka musu.
Eh, na tambaye shi, na ce to ai bayan nan ba matan ka ba ne.
In ya tashi fita aiki sai ya 500 don kuɗin cefane ya bayar.
Na ce, ai su ba Baya ma tura komai.
Ki ji
Tana Katsina. Eh, na ce sai dai ya je shi.
Su za su ciyar da kansu.
ya je Ya yi round. Eh, da kika san police ya je shi round ya dawo, Ba ci ba sha babu komai.
Ya dawo.
Na ce masa to wannan ba aure ba ne.
Gaskiya.
Na ce masa wannan abin da kake yi a can ba aure ba ne.
A addinance ba aure ba ne wallahi.
Yawwa Kuma wannan inda zaka yi ma ba aure ba ne. Na ce ba aure ba ne. Hajiya, ai an ɗaura aure, aure kan ya ɗauru. Na ce eh, na ce Na ce ku je ku ƙara bincike, ba aure ba ne wannan.
A suna.
Na ce ta yaya? Na ce wa'ancan ma baka gama biya musu buƙata ba kana neman ka ƙara wata? Eh, to typically abin da ke faruwa kenan, ko ba haka ba? So in such situation ni gaskiya gaskiya ban yi approving wani parent ko wata yarinya ki je ki ɗauko min wani wajaga wajaga ki kawo ki ce min zaki aura ba, ba gaskiya ba.
Kawai a sunan dangi aure.
Ka hana a je a yi ta yawo da ke a gari a ce wai kuna da son kuɗi wane
Wai sai dai a ce muna da son kuɗin.
A to.
Ko ba haka ba? Son kuɗin a nan kan wanda a so kuɗin, ko ba gaskiya ba? Ba son kuɗi ba, kana nema ka yi securing future in yarka ne. Tunda cewa auren nan dai wuyan kula da mace dai da ci da sha a wuyan namiji ne. Ko ba haka ba? Idan ita tana da kuɗi ko kuma tana da sana'a, plus ne. Ko ba haka ba? Support ne to the family, is a plus. Amma kai ne ya kamata a ce, ko ba haka ba, kana da hanya. So dole ne na duba kana da hanyar da za ka bata wa'annan basics ɗin da abin da Allah ya ce ka bata a rayuwa.
Irin wanda take samu a gidansu.
Eh, baka da basics ɗin nan da zaka ba kuma you think you are competent for aure? Eh, dole in duba basics ɗinka, in duba prospects ɗinka in life. Ko ba haka ba? Kana aiki? Eh, a ina kake aiki? Wajen da kake aiki kana da ma prospects a gurin? Kin san akwai ma'aikatan da ba prospect.
Haka.
Ko ba haka ba? Akwai ma'aikatan da ba prospect kame kame. Ko ba haka ba? So dole ne a matsayinka na iyaye ko kuma a matsayin ke na ke yarinya ki duba eligibility.
Gaskiya.
Eligibility ba shine son kuɗi ba. Son kuɗi shine ki ɗauko wani sugar daddy ko kuma ki samo wani mai ki bi wani mutum, ba wai kina son shi ba, ke a ranki kin san ba son shi kike ba. Kuɗin kawai kike so saboda yana da kuɗi, kina son ki aure shi, a cikin aure mai kuɗi, kin ɗauka in kika je zaki ci kuɗin nan. Ko kuma tun a waje yana kawo miki kuɗi, idan saurayinki ya zo ya ɗan kawo miki ɗan sabulu, kin san ana toshi sabulu, ɗan turare daidai na kuɗin sa, ɗan waye waye waye, shi kuma wancan zai kawo miki designer perfume, ya kawo miki designer bag, ya kawo miki jibgo kaya, ya kawo mamanki akwatin zannuwa, ya tura mata kuɗi, kuɗin me ake kira irin kuɗin kashewa. Yawwa, sai a tura mamanki kuɗin kashewa miliyan 5 da waye waye.
Wai.
To wannan kin san me kika je. Dama kin je ne din ki aure saboda kuɗi. To shi kuma wannan auren aibunsa, in ba ki son mutum, kika auri mutum wai saboda kuɗi, kin ɗauka wai Zama zo mu zauna.
Akwai matsala.
In kana son namiji ma ka aure shi ma soyayyan ma an ce tashi yake yi fur ya fita daga window.
Soyayya ma ya aka Da gaske ne.
Kuma abu ɗaya nake so, kina ji Hauwa, abu ɗaya nake so kuma 'yan mata su lura fa. Wallahi saboda ana irin wannan kuskuren da yawa.
Gaskiya.
Ke kin tafi kin yi a je to kin yi aure cewa eh, kamar yadda barista ta faɗi, ɗan saurayi ne, ki ma budurwa ce, kun yi na soyayya.
Gaskiya
Ba fa za a dawwama a wannan auren na soyayya ba. Soyayyan nan tsakaninki da shi fa ba zai hana ya ga wata ya ce zai aura ba.
A to. Da namiji Yawwa, su sa a ransu ba.
Ai zaman sanin wannan.
A bikin ki ma zai iya falling in love.
Na gode. Ke kin aure shi.
Biki nawa nake zuwa? A Testing ina.
Ana soyayya.
Sai ce min sai Number number, ya ce subhanallahi.
Auren ka fa muka zo.
Auren ka fa muka zo. Ni fa kawar matarka ne.
A'a, shi ba abin da ya dame shi.
guda Eh, namiji.
An ba shi 'yanci a auri huɗu. Saboda haka kada ki ga cewa wai kun yi auren soyayya nan zai dawwama a soyayya.
Ba wani abu ba
Ki fa sani cewa kun yi auren soyayya nan, wallahi tallahi in kin yi sa'a ma a wata 2 bai fara kyallara ido yana kallon wata ba.
Da gaske. Da gaske.
Zai kuma auren
Ranar auren ma zai kyallara in ya ga wata.
Magana ya shi ma soyayya.
Dan fes fes sai ya sai har ya fara regretting ma. Ya ce ai shi da ma wancan ne.
Soyayya ya kai shi. Shi ma soyayya, a'a. Dan ke ma din ai soyayya.
Ya ba soyayya kika bi ba?
Eh.
Soyayya.
To shi kenan, in ke kuma kin zauna kin rungumi wannan soyayya a zuciya, kan a ce kwabo zuciyarki ta fashe, ta lalace, ta zama wani abu, kina ganin kamar ya wulaƙanta ki. Shi kuma 'yancinsa yake so ya samu, cewa addini ya ba shi dama in ya ga yana so ya auro.
To ai kin san daman shi kullum abin da mata ba su gane.
Ba sa ganewa.
Su maza, mace ke in kina son mutum shi kike so 100%. Su kuma maza zuciyarsu na da compartment.
Haka.
Different compartment. Wannan suna son ki daban. Eh, ke ma kina cikin compartment ne, compartment 1, compartment 2, compartment 3. Wani yana da har 50.
Sosai.
Yawwa, akwai masu 50. Akwai masu wanda ba su da yawa, su ne masu maybe four, five compartment. Su ne decent ones. Wanda compartments ɗinsu ba su da yawa. Amma maza suna da compartments a zuciyarsu. Compartments ɗin za su ce Yawa, kowace akwai inda aka ajiye ki.
Kuma suna jin suna son kowace.
Akwai compartment da aka ajiye ki. You are either in compartment A, zone A, ko zone, kamar business class ne, maybe first class, maybe ke first class ne, akwai business class, akwai da economy.
Kuma kowace ta ce tana son ta, kamar ita kaɗai
Yana son ku in a different way. Shi yana da wannan capability ɗin. Ko ba haka ba? Capability ɗin son. Shi ne akwai wanda kuma shi compartment ɗin shi sun fi 50, shi kowace mace ya gani yana so. Akwai su. Kuma ke ba baya son ki ba. In kika aure, kin san akwai matan da suke auren mazaje irin wannan. Kin gane? Idan baki gane ba, kun ringa faɗa kenan. Ko ba haka ba? Amma shi halinsa ne.
Ko magana ta
Ko house girl kika kawo yana so. Shi kawai he is visual. Kowace mace, "I love this one, I like this one, I like, oh, that one, oh, that is, ah, I like her fingernails, I like her, oh no, wannan guy, her looks, ah, ah." Wani kan dattin ta ma yake so, kamar house girl. Ya ce shi dattinsa ne, dattin ta ke burge shi. So, mai wannan irin zuciyan ne za ki je ki yi wa wannan sacrifice ɗin?
Wallahi.
Eh? Kin gane? So irin wannan dole ki samu, yes, Kina son shi.
Meanwhile, ke wai auren soyayya kina ganin ke kaɗai ce.
In kana son mutum, you can, kin san shi so halitta ne. Idan Allah ya daura maka son mutum, ya daura maka son mutum. Ko ba haka ba? But duk abin da za mu yi a duniya, mu nemi balance. Shi Allah ma na son mutum mai balance. Allah ba ya son excessive abubuwa. Kin gane? The moment soyayya ya fara zama miki excessive a ranki, ko ba haka ba, ki nemi balance, ki nemi Allah ya shiga maganarki.
Gaskiya.
Allah, ki nemi Allah shi, because akwai mata da yawa da got ruined saboda irin wannan soyayya. Ni akwai mun gama secondary school, muna Bakas, akwai irin Bauchi, in ka gama secondary school sai aka tura mu mu yi private SSCE. So a Bakas haka, ko ta yarinya tana son wani tsami. Yaron tsami ne, ko aiki yake ko mai tsami, wanda ake cewa tsami, ki ga ki wani ƙazami. Eh, yarinyar baki ganta ba, ita kuma duniya haka Allah ya daura mata son shi. Babanta ya mata miji, dan abokin shi, ta ƙi sam lokacin, in gaya miki, irin kowa a makarantar mamaki, kuma shi ko dan shaye-shaye ne ma, bai ma damu da ita ba.
Har muna haɗa baki. Kila bai ma damu da ita.
Wallahi bai damu da ita ba. Shi dai kawai yakan saurare ta saboda tana bashi kuɗi.
You see that?
Eh, tana dan bashi kuɗi, tana dan bashi kuɗi.
Wannan kuma wani ɓangare
Aka zo za mata aure, ta gudu. Eh, ta gudu, aka neme ta saboda shi, ta ce ita ba za ta auri kowa ba sai shi. Kin gane? So abin ya zama mata ciwo. Kin gane? Wannan yaron ne haka a ganinsa, ko ba haka, duk mai hankali in ya gan shi ya san ba abun ba zai auru ba.
Zai yiwu ba.
Ba zai ma auru ba. Akwai wanda zai auru. A ce kawai karatun ne baya son yi, ko kuma yana kame-kame a karatu da waye da waye, yawwa, yawwa, tunda parents ɗinta suna da hali, maybe okay, a ci gaba da bashi, a biya masa makaranta ya kare ya gama, ku yi ƙoƙari ku sama masa aiki ko me, kin gane, to better his life. To shi bai da wannan prospect ɗin ma gaba ɗaya a rayuwar shi. Prospect ɗin shi shine ya sha ƙwaya, ya sha wiwi, kuma ya dai ya samu Bakas ɗin da aka ce tun kafin mu zo mu ma mu zo mu yi private SSCE in yana gurin. Before us ma yana gurin.
Kin gane? Ita kuma ta zo ta haɗu da shi, Allah ya haɗa mata, sa mata son shi, kuma son ma na hauka. In gaya miki, duk ɗan lungu da saƙo da waye in ya je za ta bi shi.
Allah sarki.
Kin gane? So irin wannan so in ka samu kanka a ciki, yakan faru.
Ya sosai.
Yakan faru, you know, you can fall in love, amma kowa na da control ɗin yadda yake controlling da yadda yake, kuma har da ma upbringing. Kin gane, yadda za ka yi controlling soyayya, yadda za ka nuna soyayya, yadda za ka wannan. Wani abun waɗansu ba a koya musu ba, an bar su su yi abin da suka ga dama, especially ajebutters ɗin nan. So ita ba ta da control. She shows, tana nuna kowa tana son shi, so kowane lungu, kowane sako, iyayen nata ma ba wai jin maganar su take ba. So suka zo suka mata miji, ta ce sam. Haka dai aka yi ta drama, ni dai har na bar magana.
Ba ku san yadda aka ƙare.
Ban san yadda aka ƙare ba. A'a, ta aure shi ne a bata ta ce wa iyayenta duk yadda za a yi, ita ba wani abu wannan
Kuma irin wayannan da zaki ga suke wannan mahaukacin soyayya suke nacewa, yanzu da a ce iyayen su amince ta aure shi, daga baya idonta zai buɗe.
Auren Bari baki labari.
Idonta zai buɗe.
Muna university, akwai wata yarinya, Wata ƙawarmu da ta yi eloping da saurayi.
Za ta yi da ta sani.
Kin gani ko?
Suka yi eloping saboda ba a san shi, ta yi eloping da shi. Na gaya miki, ta zo ta dawo daga elopement ɗin. Da ta dawo daga elopement ɗin, bayan sun je sun yi eloping ɗin, sun yi oho, suka dawo, aka da ƙarfi aka samu ta dawo daga elopement. Da ta dawo, duk duniya ba wanda ta tsana kamar shi.
Aha.
And my mind kuma na ce, how did just this love within short time, from love that you can elope to hatred?
Kawai gaba ɗaya.
Ya zo yana binta, ba ta son shi, ba ta son ta kula shi, ba ta mai, ta zo ta yi auri wani somebody different, ta tafi abinta. And I was like, I kept asking her, ba kya son shi?
Amma yanzu kuma wannan tsana?
Eh, ba kya son shi. She actually took him away, ɗauke shi ta yi daga wajen wata ƙanwar mu ma, ba ma ƙawar mu ba. He was dating ƙanwar mu. Har kamar an ma so a fara maganar aure. Shi kuma dama he is a graduate. Yakan dai shigo ne haka. Ta zo sai ta yi snatching ɗin shi. The next thing kawai sai muka ga, amma shi dama irin constant, yasa akwai constant wanda kullum yana cikin campus. Shi da ba ɗan makaranta ba ne, ya dai ɗan ya yi graduate maybe 2, 3 years ago. So he still feel So shi dama kullum yana campus, amma da yakan zo ne saboda that particular girl da na ce miki ƙanwata mu.
yawan.
She was just a year our junior, ita ce girlfriend ɗin shi. Amma sai zo ya haɗu da wannan, yaya ne suka haɗu? Kawai ya tattara aka wannan. Ni da na zo ma ranar na gan shi, na ce masa in je in kira masa ita yarinyar da dama yake zuwa gurin, sai ya ce min a'a, ba ita ba ce. Sai na ƙawata a gefe, ta ce mata a, ta ce yanzu ita da shi ne suke fita. Na ce, ah, really, you know? Kai na ya buga, because ni ban san irin harkar snatching da su minita, amma wannan saurayin ƙanwarki ne, how? Irin like I was, the next thing aka zo aka ce ba za ta aure shi ba, suka yi eloping.
Kin ji ko?
True life story ba.
Kin ji ko?
Ni ban san ya aka yi ba. The next thing dai ni na san dai ta dawo daga elopement. She came back.
Shi.
Kuma sai ta zo ranar muna ana magana irin like she was saying how much she hated him. And I was like,
So how did you go there before?
Shi na within a short period, to shi kin ga love ɗin kenan. So ba wai it's something that is permanent ba ne? Ko it can be permanent in some cases. I think har da ma foundation of menene yasa kuke son juna. Kin gane? Har da ma foundation ɗin, are you in love for the wrong reason? Wayansu infatuation ne, wayansu obsession ne, wayansu kuma yawon banza suke yi, sai su zama addicted to each other. Kin gane? Wayansu yawon banzan ne yasa suke.
Wani abu ne ya haɗa su.
Eh, su suna ganin imagination ɗinsu suna son juna. A'a, yawon banzan nan da suke yi shine. That's the only thing they have in common. Shi yasa sai kiga irin wannan sai an je an yi aure, sai a samu problem. Da irin like auren kiga an kasa jituwa saboda ba su da any form of alignment. Tunaninsu, abubuwansu ba iri ɗaya ba. Amma da before auren irin zaki ga wani irin obsession, kamar za su cinye juna. Ko ba haka ba? So all we are trying to say shine, eh, Allah ya create soyayya saboda ya sa mace da namiji su zo su yi aure. Shine reason da Allah ya sa. Without soyayya za ka yi ka zaɓi wa za ka aura. Ko ba haka ba? Eh, amma while soyayya is going on, ka yi taming, fall in love with the right person. Ko ba haka ba? In the realm of mutane da suka kamata, suka cancanta su aure ka, akwai wanda za ka ji kana so. Kin gane? Kar ka je ka yi falling in love with the wrong person, wanda kai kanka ka sani. If you are in love with the wrong person, kin sani. In kina you are in love with ɗan iska, kin san ɗan iska ne. Har cikin ranki, shi intuition ɗinka ai baya maka ƙarya, kin sani. Instinct ɗinki ya sani.
Mutane around you sun sani kuma za su gaya miki, sai dai ki ƙi. Saboda you are carried away and blinded by shi feelings ɗin, emotions ɗin da kike. So dole ne a san mutum ya san yadda zai yi balancing. Ko ba haka ba? As I said, experience, wata rana experience is the best teacher for some people. If you allow them to experience, su za su zo da kansu su ce su yawa. Ko ba haka ba? Duk yadda ka gaya musu ba za su gane ba. Eh, a lokacin ba lallai su ji ba, ba lallai kuma idan mutum ya hau dokin soyayya, kin gane, baya jin kira, baya jin kira, kira zuwa Hadiza tana ina.
Ta yi gaba.
Eh, ita.
Masu kallo, muna tsaka da bayani kuma lokaci yayi da za mu je hutun a watan lokaci, rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan mun dawo, shirin namu na Kallabi zai dora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5 da minti 30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla, barkamu da dawowa. Shirin Kallabi ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni mai gabatar da shirin Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi, da kuma waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin, Barista Maimuna Yaya Abubakar, wacce ta asasa wannan gidan talabijin ɗin, sai kuma shahararriyar 'yar jaridar nan Hajiya Madina Dauda Nadabo. A inda muke tattaunawa akan soyayya ko kuɗi, me mata suke fara a dubawa a yanzu. A Hajiya Madina, yanzu laifi ne idan mace ta zaɓi kuɗi fiye da soyayya?
To in ba laifi ba, in ta zaɓi kuɗin, sun zauna da ita da wanda take so ɗin sun fayyace.
A'a, ba fa so ba son shi take ba, kuɗin ta zaɓa.
To kuɗin in yana da shi kenan ko?
Eh, yana da kuɗin.
A tana nufin kamar yanzu mace ta zaɓi mai kuɗi kawai.
Laifi ne.
Don take so.
Ita kawai ta san ba ta son shi kawai.
Don ba ta son talaka.
Laifi ne? Kuma menene zai iya biyo baya?
To a ce in ba laifin, misali mu ɗauka to ba laifi ta zaɓi kuɗi.
Yawwa, ba laifi ba ne, ita tana ganin ya fi mata kenan ko?
Ba laifi ba ne.
A je ba laifi ba, ta zaɓi kuɗi.
Eh, to sai abubuwan da za su biyo baya.
Ke ma kin san dole abu ya biyo baya. Shi ya san
Musamman in ya san dalilin da ya sa dama ke kuɗin
Shi ya san dalilin da ya sa ta so shi ta aure shi. In kuɗi ne, shi mai bayarwa ne?
Ai kuwa dai.
In kin je kin yi auren dan kuɗi kuma ba mai baki ba ne, gashi marowaci.
Ga kuɗin kina gani amma ba za ki ci ba.
Gashi marowaci. Irin su ne za su tashi fita a gida sai ya kawo cefanen naira 1,000 ya ajiye miki.
Sosai.
A 1,000 za ki sai nama, za ki sai kayan miyan da za ki yi.
Kayan miya.
In har kin karya da safe, kila kin sha shayi, kin ma samu. Cikin 1,000 nan za ki sai nama, ki sai waye, ki sai waye, ki yi abin da za ki yi na dare. Sai gobe kuma a sake baki. Ok, to me kika aura?
Gaskiya. Ba kuɗin.
Kin auro bauta.
Ga kuɗin amma kuma baka ci ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Kin zo za ki bautan aure, shi kenan. Amma in dan kuɗi kika zo, kuma Allah ya haɗa ki da mutumin da ba mai kyauta ba, kin shiga halin ha'ula'i. Duk hikimarki, duk wata karya murya da zaki, wallahi ba za ki ci ba.
Haka ne.
Akwai masu kuɗin da kuɗi ai.
Sosai.
Kin ga ga kuɗi birjik.
Su kansu ba su ci ba bare su ba
Bare su ba wani. Kuma kina ji kina kallo ga kuɗin.
Amma ba
Sai ki mamakin ya za a yi ne. Ba yadda za a ki kai hannunki ki ɗebo. Sai ya baki wannan izini. Bai kuma baki ba. Shi kanshi baki ga ya ɗiba yana wandaƙa da kuɗin ba.
Bare har ya baki.
To kin je kin yi auren da na sani. Yanzu ba za ki iya kuma ki ce dole fa sai dai aure ya mutu. Yanzu kin ga yanzu yadda yawan auren ke mutuwa.
Mutuwa.
Mata ba sa jin kunya, ba sa tsoron girgizar al'arshi. Mace ta shiga wannan yanayi, ta yi auren da take ganin kamar ta yi kuskure. Miji na dawowa sai ta ce mishi, yau ba na son auren, a bani takarda.
A yanzu saki yayi yawa.
Ina son auren da ya mutu, ba na so, ba zan iya zama ba kawai. Dama ga abin da ya kawo ki kuma baki same shi yadda kike so.
Samu ba.
Shi kuma ba abin da ya dame shi fa. Saboda ai mata na gani daga waje cewa yana da shi ɗin nan, za su yi ta neman in ya kyalla da ido ya kalli wata, ita ma sai su ta shigowa.
Samun masu auren nashi saboda sun ɗauka za a ci
Kuma ba za ki iya yawo kina gaya ma 'yan uwanki mata cewa kar ku yi fa ga halinsa Babu.
Amma mutum ya saurare ki. A to ta yaya ma kina cikin gidan ne za ki ce mun ma kar ka je?
Kowane ma abu.
Babu.
Kowane abu a duniya yana da price. Kin gane? Auren talaka na da price.
Auren mai kuɗi na da price.
Auren mai kuɗi Generally, Idan kika auri mai kuɗi, akwai decent masu kuɗi wanda su suna Allah ya ba su kuɗi, sun san ya kamata za su
su kuma san ya kamata irin wannan.
Nauyin gidansu.
ɗauke ki, za ki shigo ko mata ke ce ta ɗaya ko ta biyu ko shi zai mai kulawa ne, ko ba haka ba?
Yawa, ba za a bari ki wahala ana kina sa ido a waje ba.
Kuma sai Allah sai ya haɗa ki da irin wannan ya baki ji kina son shi, don za ki iya son mai kuɗi, ba dole ba ne sai talaka za ki so. Za ki iya son mai kuɗi, ko ba haka ba? Mai kuɗi ma yana da nashi charisma, in ai shi charisma kuɗi ma na sa
To ayyo, shi mai kuɗi ma ya kawai ganin arzikin ma kawai.
Eh, ai it shows it shows charisma ne ai ko for you hard work ne ya kawo har ya zama yana da kuɗi, ko so mutum ne mai charisma.
Yana ɗaga darajar su. Sosai kuwa.
Eh, so idan kika aure shi, problem ɗin shi ne nake cewa akwai wannan, ni I think for babba mace, for example, idan kin taɓa aure ko kuma baki aure da wuri ba, zane da waye, za ki iya za ki iya za ki Yawwa, za ki iya aure, amma saboda ko shi mai kuɗi ba shi da time for attention.
To kin sa wani clause a nan. Bazawara ce da ta san yadda zaman gida yake.
Kuɗin nan da kika gan shi gaba ɗaya zai ɗauki hankalinsa, ko ba haka ba? Saboda yadda kika ga yake da kuɗin nan, haka yake bauta musu, haka yake bin su, so ba shi da lokaci da zai baki. Wa'yansu sai sun auri masu kuɗin daga waje komai, ko kuma ki shiga cikin gida komai, when it comes to material need kina da shi 100%, Amma baki da attention.
Amma ba attention.
Kin gane? It depends on your age. In ke yarinya ne kika shiga irin wannan auren baki da attention, zai dame ki.
Amma kamar
Amma wanda ta taɓa aure ko kuma babban da ta yi aure, dama ita kanta ta riga ta saba da freedom ma, ba ta ma son full time husband.
Ba dame ta ba. Takuran ma.
Ta fi son husband part time.
Yawwa.
Ko ba haka? Wasu irin wannan mai tafiye tafiye mai neman kuɗi
Yawwa, yana mata daɗi.
Dame ta ba.
Okay, kuma da hankalinta ta riga ta san what she has gotten herself
Ta dai ta da kuɗin na
And what she wants to do.
Amma for a young girl da take da imagination ɗin soyayya, love, you know, a zauna tare ko yaushe, a ringa ɗan fita su dina su me, gaskiya you are in the wrong place.
A zauna fita fita Gaskiya ne.
Saboda shi time ɗin shi most 70% of his time, ko ba haka ba, na neman kuɗi ne.
Bai da wani lokaci.
30% ne zai raba a tsakanin ku, maybe ku uku ne ko ku biyu ko ku huɗu, tunda zai iya auren huɗu. Kin gane? Maybe ɗan girlfriend ma ita ma tana da time ta duka cikin wannan time.
To ai wani abin shine ba. Yawanci masu kuɗin ba su da time ɗin matansu a gida, amma kuma suna da time ɗin ɗan matansu na waje.
Yawa, because yana da kuɗi, he can afford anything. Ko ba haka ba? You cannot tame him. Kuma ke da kike cikin gida baki da time. Ni akwai lokacin da I had friends da suke auren manya-manyan mutane a garin nan. Ko kuma har yanzu ma I call them my friends. Ba zan ba they are
Of course,
ce ba friends ɗinka bane.
still my friends. Na san me suke fuskanta a cikin aurensu. Most of them ko they are lonely. Ko ba haka ba? Yanzu sun girma, I'm sure they must have adjusted. Kin gane? Amma lokacin muna yara suka yi auren, ko ba haka ba? Suka auri manyan mutane, eh, and then most of them, idan muka zauna irin labari waye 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 irin, like you could see this pain of they are lonely, they are in the marriage, they have everything, eh, kin gane? Komai suna da shi.
Just for marriage sake.
For marriage sake. Anything dai material 100% satisfied. Za ki yi tafiya, ke ce Turai, ke ce mene, duk abin da mata suke so, gold, vanity, duka jaka ne, duka haukanmu na mata da muke so akwai. Amma ba ki da attention ɗin mijinki. Bai da time ɗinki. Kuma shi ne za ki ga yake pushing ɗin waɗansu matan. Akwai mata da na sani yanzu haka da matan manyan mutane ne, Amma
Sosai fa. Akwai sanda aka fuskanci wannan matsalar
amma suna bin maza. Ko ba haka ba? Wasu har su fara bin mata. Because it depends on the kind of crowd. Kina zaune ne a cikin gidanki, ke ce kina da ƙawa, ƙawarki na da ƙawa, ƙawarki na da ƙawa, har kika je kuka samu ƙawa wayanda ita kuma harkanta harkan mata ne. Ko ba haka ba? Through wannan channel ɗin za ta yi convincing ɗin ƙawarki, ta yi convincing ɗinki.
Allah ya kawo mana.
Kin gane? A zo a ce miki, to ke me mijin da ba kya gani? Kaza kaza kaza. Kuma kin san shi watan harkan banzan is the most simplest way of cheating. Saboda za ki iya yin shi a cikin gidanki, ƙawa ne ta zo gidanki, mijin kanshi ma ba zai suspecting ɗinki ba.
Mace ce ba.
In kika shiga ɗaki da mace ƙawarki, waye zai tambaye ki? Babu.
Ba ma wanda zai
Kin gane? So har su shiga irin waɗannan halayen. Kin gane, halaye na bin mata, tunda shedan yanzu ya shigo ya zauna yana fadan.
Yawa,
ya gina fadan shi a garin nan. Eh? Ko kuma ki harkan ki ga mace tana da aure tana bin maza. Ko ba haka ba? Waɗansu kamar har abokanan mazajen su. Wasu kuma yara ƙanana maza suke bi suna ba su kuɗi. Different thing. Kin gane? To ke kin shiga wai tula bata rabu da kalaye ba. Ko ba gaskiya ba? So duk abin da zaki Ki duba pluses ɗin shi, ki duba minuses ɗin, kuma ki duba kanki. Ko ba haka ba? Akwai wanda mace da koyaye ne in da ta shiga aure, ba abin da zai sa ta bijire. Whether she is lonely or not, ta san abun is for short period, rayuwar ma nawa yake gaba ɗaya.
Wannan kenan.
Kin gane? So za ki ga ko ta shiga za ta zauna, amma idan kina da wannan demands ɗin, ki duba kanki, ki duba wani demand kike, menene demands ɗinki a aure. Ko ba haka ba? Menene ya sa kika shiga auren nan? Ko kin shiga auren nan kina son love, kina son attention, kina son wane ne, kina son wane, ya rayuwar mutumin ne yake? Kika duba kika ga babu alignment, kin san ba mijinki ba ne. Amma idan dama kuɗin kawai kike so, kuma ke baki damu da wani love ba, kuma rashin love ɗin ba zai sa ki je ki yi wani abu mara kyau ba. Masha Allah, ki je ki hajiya, go and enjoy. Kin gane? Je ki ci gaba da enjoy.
Ya kamata mu ƙara emphasis
Ki rinka ɗan videos ɗinki kina sa a social media ana miki I like, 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 like.
Wasu ma su rinka cewa I tap.
Form of drugs. Ai wasu suke yi. Mata masu kuɗi sai su ringa video suna sa su, duk loneliness ne fa.
Abin da nake so.
Sai a ringa sa musu like, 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 so they are getting validation from outside. Kin gane? So ko menene yana da pluses ɗin shi, yana da minuses ɗin shi. Yanzu da normal mutum kika aura, an average person, yana aiki ne, ya je office, ya dawo gida, ya dawo.
Zai zo abin shi.
Tafiya ma sai ranar da office ɗin shi ta ba shi right ya tafi.
Ina so mu sa emphasis. Duk da cewa mun yi wannan bayanin, mun auna da yarinya da dattijuwa da take bazawara ta zo ta yi aure ta wane, tana neman attention, ba ta neman attention. Ga yanan dai. Mu yanzu abin da ya kamata mu sa emphasis a kai shine duk abin da za a yi, kada a manta tsoron Allah cikin al'amarin. A je auren ne. Shin ke ɗin nan da kika taɓa aure da, yanzu kin zo kin yi auren kamar yadda muka yi bayani yanzu. Me ya kawo ki auren? Shin bautan auren kika zo? Na cewa eh, za ki zaman aure tsakaninki da Allah saboda ladar da za ki samu. To kin ga in kin samu miji wanda yake ɗan baki time ne, ba kullum kike ganin shi ba, kuma kin taɓa auren, kin san yadda za ki tafiyar da kanki. So ɗaya a wata ma in kika ga miji ya shigo kuka yi zaman ku na lafiya, it's fine for you. Kina kuma zaman auren. Abin da kika samu kina amfani da shi wajen gina kanki da gina auren nan da kika yadda zaki. To kina ganin idan iri na zan yi wannan zama, yarinya da na haifa ko jika za ta iya daurewa?
Shi ne ai.
Dole ne. Saboda haka dole a kawo emphasis ɗin, eh, aure fa sunna ce mai ƙarfi, ga sharuɗanta, ga wanenenta, Ga yadda ake zamanta.
Ga yadda ake zamanta.
Na taɓa yin, na yi auren nan, mijin ya san abin da ya dace min a matsayin shi na mai gida. Ya san abin da nake so. Sabulun wanka na in ya siyo, in wata ɗaya ya ƙare, ba sai na faɗa ba, ba sai na tuna mai ba. Zai kawo damin sabulu ya aje. Duk abin da ya san cewa haƙƙi ne ya yi, zai yi. Saboda kada ni ɗin nan da na zo once married, yes, a kama shi da laifin baya Baya kula.
kula.
Ni kuma na yadda na zauna zan yi aure. Kin gani? So dole ne in muka ce muna so a yi nasara a waɗannan abubuwan, kamar yadda na faɗi da iyaye tilas su shiga kan. Kama na yanzu ai kin ga ni marainiya ce. Ba ni da iyaye. Sun bar duniya. Amma na koyi abubuwa masu yawan gaske.
Haka.
Ina zaune da mijina yanzu shekara 27 a wannan aure. Saboda haka kin ga kenan na zaɓi, I am grown already. And I want to live zaman auren nan yadda ya dace so da ni kaina zan samu lada. Yau in shi miji bai yi nashi haƙƙin ba, wa ke da laifi?
Shi
Shi ne. So tilas shi ma ya gani, "Ah, if this woman will live like this, to dole ni ma in bi ƙa'idojin auren nan, in yi abin da ya dace." Da yawa yara matasa ba za su yi wannan tunanin ba, sai an yi guiding ɗinsu. Kuma ba a yin aure fa wai don an yi soyayya wata ɗaya, wata biyu, uku ya tsinke. Yarinya 'yar shekara 20 amma auren ta huɗu. Wace uwa ce za ta so wannan? Dole ne su san muhimmancin dalilin yin aure. Dole. Kuma su sani cewa akwai sharuɗa da aka gindaya na zaman wannan auren tun suna ƙananan kafin su kai irin shekarunmu ma. Kin gani?
So tilas ne kawai a haɗa hannu gaba ɗaya.
Shi yasa Ni akwai wani dama abu da nake ganin ya kamata Arewa ya kamata a ce yanzu ya mu ɗauke shi as very serious.
Gani, yauwa. Serious.
Marriage counseling. Ana shiga aure babu counseling. Daga an shiga sai a je ki ga wannan. Kin ga su, wallahi ni na san waɗanda churches da suke da idan za ku yi aure sai kun yi wata 3.
Eh, ko 6 ma. Akwai masu wata 6 ma.
Ana counseling. Ko ba haka ba?
Ana koya muku.
Ana koya muku, ana kuma muku questions. Ku da kanku za ku ga ina ne kuke da issues.
Kuma Ana fito muku da irin waɗannan issues ɗin.
da za a gyara. Yawa, weaknesses da excesses ɗinku da wane ne, ana fito da shi ƙarara yadda za ka gane.
Deliberating on
Ko ba haka ba? Mu amma mu ban in dai ba wai ka je ka nemi wani privately saboda maybe wayewanka ya kai ka nema ba. Babu wani wannan. Ya kamata yanzu a masallatanmu, ko ba haka ba, idan yara, especially young ones ɗin, in za su yi aure, auren fari, ya kamata a ce namiji ya yi going through counseling session. Reminder ne, eh, komai Qur'ani ya koya maka, komai hadisai sun koya maka, amma akwai kyau a yi reminding. Kuma maganin, kuna ganin kamar Arewa babu ignorance ko na addini. Akwai ignorance sosai. Maza da yawa da mata a Arewa ba su ma san menene aure ba. Ba su san ta ba fa. Sun ɗauka aure kawai mace namiji sai su yi aure, a aure, yawwa, ku zo ku yi zama guja-guja, ku samu ku haifi yara da waye da waye, shi kenan ya ta kai jiki. Ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Ya kamata auren nan a duba counseling a yadda aure yake tafiya. Haka divorce, saki. Saki wallahi da ce za a yi saki yadda Allah ya ce a yi saki, maza da yawa ba za su saki matansu haka ba. Saboda aka ce ranar in za ka saki matarka, ba za ka sake ta idan tana period ba, ba za ka sake ta in tana da ciki ba. Eh, maza nawa suke kika duba wannan abu? Ba za ta je gidansu ba sai ta yi idda na wata 3. Aka ce kuma part with her with kindness shine idan za ta tafi gidan nasu ma za ka yi settling ɗinta, ka ba ta ɗan kuɗaɗe da wane ne da za ta yi ado, ta kula da kanta. Part with them with kindness. Part with them with kindness. Sai namiji ya auri mace ta yi shekara 25 a gidan shi, ya tashi dare ɗaya ya kore ta, ta tafi, ta wata bar gidan. Ta ci gidan nan. Gidan da take ciki ta ci shekara 25 lafiya ne.
Mata ma gori, ba ta da zuciya, an sake ta
ba rashin san ce ba ni da zuciya. Ina zan samu zuciya wannan? Eh, shekara 25, 25%, 25 years of my life ina zaune, ka tashi ni da 'ya'yana, ai wannan gidanmu ne. Sai ka je ka nemi wani gida, ka je ka naka aure. Saboda wannan shine kindness ɗin shekara 25. Eh? A Najeriya ne, in kika dubi ƙasashe da yawa, Islamic countries, akwai structure na sakin mata. Kuma ba za ka saki matanka. Akwai ƙasan da ma idan aka tashi ko tashi aure as young couple, ina jin United Arab Emirates ne, macen suke ba wa gida. Saboda kar ma kai tunanin ko da a ce za a bi principle na Islam, ka san idan ka tashi sakan matan nan gashi nan, dole ne ka yi parting with her with kindness. Ga sharuɗa, ga yadda za ka yi
Na fasa.
Ba, bari ki ji, a cikin auren daga fari ma, saboda ya san akwai wani abun ba zai so ma ya kai Eh, akwai wani Balarabe da na taɓa tambayan shi, na ce masa, me yasa sadakin su ke da tsada?
wannan ga wannan masu.
Ya ce min, kin san, ya ce Maimuna, ya ce wata, ya ce wani har ka rabu da matan baka gama biyan sadakin ta ba. Duk za ka yi shekara 25, duk za a yanko maka abu ne, sai a ce maka ba wani abu, ka ringa biya installmentally.
Ki ga ba saki. Ba gama biyan sadaki ba.
Don catch am.
Abun da kai investing a kai ba ka wurgarwa.
A gaskiya.
Sai a ce maka a'a, ga dai sadakin sunan shi mai shegen girma, baka da hanyar su. Sai a ce ba komai.
Ba sai ka biya lokaci guda ba.
Eh, kamar mortgage ne ai. Ka ringa badawa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Eh, ai kin ga kana ba kuɗin da
Ban gama biya ba ki sake ki.
Yaushe zai sake? Akwai
To sai ga kuɗin da zai je kuma ya sake
Akwai ƙasashen da ba za ka aure su ba sai ka gina musu gida. Ina jin Egypt ko da Morocco ne. Sai ka je ka gina musu yar gida. Ga gida nan da sunanta.
Inda a Najeriya da gida da wani zai gina.
In kika zo kika ce min sake, sake ni, sake, sake ni.
Saki wa?
Sake, na san sake ki kuɗin ba yadda za ki je.
Ina ki dawo da wayannan ba.
Ko ba gaskiya ba? Amma Najeriya ba, amma basics ma nobody ma ce sai a je a kawo irin wayannan ko. Amma basics ɗin na saki ɗin ma ba a yi. Na auren ba a canceling aure, namiji yakan shiga aure, mace ta shiga aure da wasu ideas da ba haka ba ne.
Ko ba haka ba? Shi fa auren nan cewa aka yi addini ne, ko kuma addinin nan kowa da inda Allah ya ajiye shi. Ke mace ga abin da aka ce ki yi aure, kai namiji ga abin da aka ce ki yi aure, kai namiji kai ne sarkin gida, kan gida, ko ba haka ba? Kai ne ya kamata su ka ringa kulawa da gida. Malamai suna faɗakarwa. In kika ji su me sunan malamin nan na Kano, Daurawa, za ki je yana faɗakarwa sosai. Akwai ɗayan nan ma shi ma yana yawan faɗakarwa a kai, amma ya wuce maganan faɗakarwa, ya wuce ya zama mai ake kira structured. Idan mutum zai yi aure, ko ba haka ba, akwai masallacin da za ka je da za a karanto maka su. Idan aka karanto maka su, ka kula a wannan karanta maka da aka yi baka shirya ba, to ka koma kar ka yi aure.
A tsaka da bayanai, na san kun ji daɗin shirin kamar yadda mu ma nan muka ji daɗin yadda aka gabatar da shirin. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai ku tara a mako mai zuwa. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abdulhadi Turaki Aliyu ya haɗa mana kyamara, sai kuma waɗanda suka saba yi mana fashin baki a cikin shirin, Barista Maimuna Yaya Abubakar wacce ta assasa wannan gidan talabijin ɗin, sai shahararren 'yar jaridar na Hajiya Madina Dauda na Dabo. Ni Hawa Abdullahi Sarkin Rabi da na gabatar da shirin nake cewa da ku mu tara a mako mai zuwa.